Barkanmu da dawowa. Yanzu lokaci yayi da za mu karanto kaɗan daga cikin amsoshin tambayar da muka yi muku a shafinmu na sada zumunta na Facebook.
Tambayar da muka yi muku ita ce, ta yaya al'umma za ta taimaka wajen sa ido akan irin harkoki da ake gudanarwa akan iyakokin ƙasashe? Ga yadda kuka amsa mana. Abba Wambai ya ce ta hanyar bibiyar kafofin sadarwar hukumomin da ke da alhakin kula da kuma kiyaye bodoji. Alhaji Kabiru Highlander ya ce, ai ni ina ganin abin da ya dace in har kai kana kishin ƙasarka kuma aka ce kana kusa da boda, da zarar ka ga wasu suna so su cuci ƙasarka, wato su shigo da kayayyaki ta barauniyar hanya, kai ƙoƙari ka gaya wa hukumomin kula da hana fasa ƙwauri kawai. In ka yi haka tabbas ka nuna kai ɗan ƙasa na gari ne. Ahmad Yakubu Zandam ya ce babban abin da ya kamata kowa ya sani shine ba shi da wata ƙasa da ta wuce tasa, don haka ya zama wajibi kowa ya taimaka wajen ingantuwar kyawawan rayuwa a ƙasarsa. Sa ido a kan boda hakki ne na kowane ɗan ƙasa na gari. Rabi'u Abubakar kuma ya ce, to kowa dai ya san halin da Najeriya take ciki sakamakon rufe iyakokinta. Sannan muna kira ga shugaba Buhari da Hamid Ali su ji tsoron Allah, su san Allah zai tambaye su. Samanja Yusuf Kafancan ya ce, duk dai mai kishin ƙasarsa ba zai so ya ga an shigo da wani abu da zai cutar da ita ba. Don haka ya kamata mutane su sanya idanunsu sosai akan waɗanda ke shigo da abubuwan da ya haramta ta haramtacciyar hanya.
Madalla. Yanzu kuma sai zangon shakatawar Taskar VOA, wato Casu. 'Yan Najeriya da dama sun yi alfahari bayan da ɗaya daga cikin fina-finan da aka shirya a ƙasar da ake kira Lionheart ya samu shiga jerin fina-finan da ka iya samun kyautar lambar yabo ta Oscar, amma kuma haƙa bata cimma ruwa ba bayan da aka kushe fim ɗin bisa wasu dalilai da suka haɗa da yadda aka tsaurara amfani da harshen Ingilishi a cikinsa. Wannan ya sanya wasu masu harka a wannan masana'antar yin azama domin ganin sun cimma wannan buri. Ga fasarar rahoton wakilin Muryar Amurka Timothy Obiezu.
Wani mai shirya fina-finai mai suna Desmond Utomwen na da burin samun wata gagarumar lambar yabo wadda aka fi sani da Oscar ta hanyar shirya fim da ɗaya daga cikin harsunan Najeriya.
A fim ɗin an fi mayar da hankali kan al'adar Hausa, saboda haka ba Turanci ba ne ba. Na yi fina-finai da dama a harshen Turanci, amma wannan shi ne wanda na fara yi da Hausa.
Yawancin masu shirya fina-finai a Najeriya suna shirya fina-finansu ne da Turanci domin mutane da dama a ƙasar, kai har ma da 'yan ƙasashen waje. A ƙasar da 'yan mulkin mallaka na Burtaniya suka ayyana Turanci a matsayin harshe na farko.
In Nigeria, if I do a purely language-based film, I have made my film a regional film in Nigeria. So it will not appeal or get the audience traction that it needs in the other parts of the country.
Amma da alama hakan zai sauya bayan da kwamitin da ke tantance fina-finai ya yi watsi da fim ɗin da Najeriya ta shigar saboda kasancewarsu cikin Turanci. A cikin mintuna 11 kawai na fim ɗin da Najeriya ta shigar ne aka yi amfani da harshen Ibo. Fim ɗin mai suna Lionheart shine na farko a ƙasar da ya samu shiga rumbun Netflix. 'Yan Najeriya da dama sun soki matakin da kwamitin ya ɗauka, amma dokokinsa sun bayyana cewa duk fim ɗin da zai lashe lambar yabon dole sai fiye da rabinsa ya kasance cikin harshen da ba na Turanci ba ne.
Idan ka kalli abun sosai, za ka gane cewa duk da ba mu ci ba, nasara ce cewa mun samu mun shigar da fim a Oscars a karo na farko. Hakan na nufin cewa masana'antar fina-finan Najeriya na samun sauyi. Hakan zai sauya tunanin masu shirya fina-finai game da yadda ya kamata su bayyana labaranmu a nan gaba.
Kwamitin bayar da lambar yabon ta Oscar dai ya ce rashin nasarar fim ɗin ya kamata ya ƙarfafa gwiwar masu shirya fina-finai a Najeriya wajen amfani da harsunan ƙasar da suka zarce 500 cikin shirye-shiryensu. Amma shawo kan masu shirya fina-finai da su kauce ma amfani da Turanci, harshen da ya zama mai haɗa kan ƙasar da sauran ƙasashen duniya, zai ci gaba da zama ƙalubale.
Idan mutum ya zauna cikin zauren gidansa ya kuma bani umarnin yadda zan tsara fim ɗina da kuma lambobin yabo da ya kamata ya ci, wannan matsala ce. Ni dai na yi aikina, na kuma cika burina.
Duk da cewa babu wani fim ɗin Najeriya da zai samu shiga gasar ta Academy Award wadda za a gudanar a watan Fabrairu mai zuwa, kasancewar rumbun fina-finai na Netflix na goyon bayan Nollywood, Hakan ya ƙara karkata hankulan ƙasashen waje kan irin fina-finan da ƙasar za ta ci gaba da shiryawa.
To Allah ya sa haƙa ya kai ga cimma ruwa. A nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na Taskar VOA na wannan mako. Sai kuma makon gobe idan Allah ya kai muku gamu da wani sabon shirin Taskar VOA. Idan kuma kuna da buƙatar sake kallon wannan shirin da ma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Godiya ta musamman gare ku masu kallonmu da kuma duk waɗanda suka taimaka wajen kawo muku wannan shirin. Sunana Aisha Mu'azu daga nan birnin Washington DC nake cewa ku huta lafiya. Kar ku manta karin maganar nan mai cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Mu jima da yawa.